Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu mu za ku saurari takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 23 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu na shirye-shiryen tafiya ƙasar China kwanaki kaɗan bayan dawowarsa daga ƙasar Faransa. Mai magana da yawun shugaban Ajuri Ngelale ne ya bayyana kan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata. Ngelale ya bayyana cewa shugaban zai tafi ƙasar ta China ne a farkon mako mai kamawa na watan Satumba, kuma hakan na daga cikin ƙoƙarin da gwamnatinsa take yi na inganta rayuwar 'yan ƙasar. A nan kuwa, gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya bayyana cewa za a ɗauki sabbin malaman makaranta da ma'aikata 1,600 a jihar. Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya SUBEB na jihar, Farfesa Rahim Adara Jama ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata. Ya ce za a ɗauki ma'aikatan ne domin cike gurbin waɗanda suka yi ritaya. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya bayyana cewa ya fara fitar da iskar gas zuwa ƙasashen China da Japan a jiragen ruwa domin sayarwa. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun kamfanin Olufemi Soneye ya fitar. Ya ce za a fara fitar da iskar gas ɗin ne domin cika shirye-shiryen kamfanin na samar da ingantaccen makamashi a kasuwar duniya. Tsohon mai binciken kuɗi na jam'iyyar APC ta ƙasa Chief George Moghalu ya bayyana ficewarsa daga cikin jam'iyyar ta APC. Chief George ya tabbatar da ficewarsa daga jam'iyyar ta cikin wata wasiƙa da ya aike da shugabannin jam'iyyar mai ɗauke da kwanan watan 26 ga watan Agusta. Ya ce ya ɗauki matakin ficewa daga jam'iyyar ne bisa dalilansa waɗanda bai bayyana ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta kama wani mai shayi mai suna Abdulrashid Ya'u mai shekaru 40 da ya hallaka wani matashi mai shekaru 20 mai suna Hassan Garba ta hanyar lakaɗa masa duka saboda taliyar yara a ƙauyen Sarari da ke cikin wato da ke garin Jigawar Tsada cikin ƙaramar hukumar Dutse a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar DSP Lawan Shisu Adam ya fitar a jiya Talata, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya bayyana cewa mai shayin ya yi aika-aikar ne sakamakon zargin matashin da ya yi da satar masa kayan shayinsa da suka hada da madara, biredi, taliyar yara da kuma man fetur. Duka duka takaitattun labaran kenan. Amdirin etan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad ke cewa Allah ya samu wani lafiya.